Abin yadda zai faru shine, can you hear me? Can you hear me? Pretty my network to please. Here. Ana iya jina yanzu? Ana iya jina? Network. Okay, so product shine abin da ya kawo mu nan gidan insha Allah. Za mu magana ne akan product. So nake zan dan fara yin, zan taɓo wasu product da mahimmancin su da amfanin su da yanda ake amfani da su. A wuce idan muka gama, zan ba da dama a yi tambaya akan su product nan. Kuma insha Allah abin da ya zama cewa Usaini Ya'u, kamar message ɗinka kamar direct ne, sai ka dan gyara settings din message ɗinka. Ni kadai nake iya ganin sa. Usaini Ya'u Rabiu, message ɗinka kamar ni kadai nake iya ganin sa, sai ka ji ka taba ya zama kan everyone. Malam Usaini, masha Allah. So wannan kenan. So abin da nake kenan a yau. So idan na kammala, sai a ba da mutane su idan yi tambaya akan product din. To amma zan taba product, kusan product suna da yawa, so zan yi focus akan wanda suke da mahimmanci a gidan, a business din, kuma a growing business ɗinka, kuma sorry kai, a jikinka, suke da mahimmanci a cikin jikinka. Now, me yasa na ce su ne pillars na business ɗin? Saboda number one, in ba product ba business. Idan ba product ba business kenan, ko ba ka ba ne ba? Shi kasuwanci ai exchange ne, ko ba ka ba ne ba? Duk kasuwanci ne don cewa kasuwancin halaka ne, akwai product, ko ba ka ba ne ba? Ana cire product, to kasuwancin sai in ce to subhanallah, ai akwai damuwa. But it has to be product, because mutum ya biya kuɗi ka ba shi product sa, and that's why we are here. Product su ne abin da ya zama cewa me yana ya zan ce ba mu riba da ke aljihunmu. Duk mutumin da kaga ya samu ribar ₦1, saboda wani ya sayi product ne. Abin da ke gina kasuwancin mu kenan. So you should know we are in a business a nan gurin, kuma muna dealing da product. Product mu sun shafi abu guda uku: sun shafi beverages, sun shafi supplements da kuma sauran others. Muna da beverages, su ne kamar su coffee ɗinmu, abin da shafi alkaline coffee, cappuccino, alkaline coffee na latte, alkaline coffee na original, my choco, wannan kenan. Kuma sannan muna da supplements kamar su C247, Restore Life, Choleduz, Bone Slim and more and others, kamar su toothpaste, kamar su hair leaf, kamar su diffuser da kuma sauran abubuwan da ya shafi household items da ake amfani da su a gida yau da gobe. So wannan su ne abin da product ɗinmu, kuma mahimmancinsu ya kai mu ware musu time mai bayani a kansu. Idan kana nan gurin kuma baka san mahimmancin abin da aka baka ba, to please, ya kamata mu listening don mu ji. Ya kamata mu nutsu mu saurara don mu ji, mu san ya abin yake. Number one, zan fara magana ne akan ɓangare na health sector ɗinmu, wanda abu ne wanda ba sai na faɗa ba, amma kun sani akwai ƙalubale a ɓangare na health sector ɗinmu. Yanzu akwai ƙalubale a ko'ina ma, amma bari magana akan sector na health ɗinmu. Menene yasa ya kamata ka nemi product ɗinmu? Saboda product ɗinmu ba kamar kowane product ba ne ba. Now, number one, idan muka lura da yanda ɓangare na asibitocin mu suke, ban sani ba, da Allah ina today ina so ya zama ajin ya zama interactive. Idan akwai mutumin da ka ba product, da ka bashi, sai yake ce maka, "Ai ni ba mara lafiya ba ne ba, ni bai zan yi wannan fa kayan, wannan kayan su ne product ɗina, wannan kaza kaza kaza." Is important, yana da muhimmanci a ce yau wannan meeting din, wannan training din, ka ce ka so a ce yana kai yana jin abin da za a faɗa, saboda like abin da zan faɗa yau, some people, wasu mutane za su yi mamaki, wasu mutanen za su ƙara zuwa su ƙara siyan product. People come and buy product again, kuma zai san cewa mai alfarma aka masa aka ba shi wani product din. Me yake faruwa? Now, mun je ɓangare na asibiti. Ban sani ba ko kun san Mutane nawa ne suka mutu a asibiti ba wai don ba su da kuɗi ba, ba wai don ba su zuwa asibitin ba, don sun je asibitin amma aka ce bara sai kun bi layi, kafin dakta ya gan shi ciwon ya kashe shi. Shin kun san mutane nawa ne suka mutu kawai saboda bin layi asibiti? Suna da yawa ko? Suna da yawa. Shin kun san mutane nawa ne suka mutu da kuɗin nasu, ba ba su da kuɗi ba? Na je asibiti da kuɗi na, ina da kuɗin da zan iya biya a ban magani. An san cewa kowanne mutuwa Allah ne yake kaddarta, akwai lokacin da, amma kuma komai akwai sila. Ubangiji wanda bayan komai da sila, komai da yake a duniya sai yayi sila. Ana yin abubuwa ba sila, ana yayi ruwan abinci daga sama kawai abinci da ruwa, amma yanzu ya canza, sai da sila yake abinsa. Akwai dalilin da yasa yake abu, sai ya kirkiro sila, ya ce za ka haifi ɗa amma sai an yi aure ake haifan nan, za ka ci abinci ka koshi amma sai ka nema, za ka samu kuɗi amma sai ka menene. Ba za su kirkiro ba, in ji Aliyu Shu'aibu, ba za su kirkiro ba. Shin ka san mutum nawa ne suka mutu saboda sun zo a halin emergency asibiti amma kuma babu gado? Sun zo emergency saboda cutar da ke kama shi emergency ne, an zo asibitin amma kuma babu gado. Kaga ba talaka ba ne fa shi mai kuɗin. That means a zamanin yanzu ba wai talaka ba ne kuɗi yake ina da life ba a ɓangaren na health. Shi ma mutumin da Allah ya bashi rufin asiri na kuɗin, ba wai mai kuɗin duniya ba, a misali wanda yake rufin asiri na kuɗin sa zai iya biya masa maganin. Shi ma tsoronsa shine, shi asibitin nan wai ina da garanti ma ina je akwai gado? Shin ina da garanti ma ina je ba zan tsaya bin layi ba? Kun san cewa ana bin layi emergency? Kun san cewa a wasu garuruwan idan ka je emergency sai ka jira an gama da wuri kafin a kama ka? No, ba wai ina so in zama detrimental zuwa ɓangare ko na health ba ne ba, a'a, ba ba ne nake nufi ba kenan. Kawai so nake zama cewa me rigakafi ya fi magani. Prevention is better than cure. Ka shirya wa abu ya fi yin abun mahimmanci, kai prepare wa abun ya fi yin abun mahimmanci. Ba na ji sosai. Okay, Adamu ya ce bai ji sosai. Adamu ne kadai ko kuma duka ne? Da Allah mun indicating. Adamu ya ce bai ji sosai, so nake in yi confirming iya Adamu ne ko kuma dai duka ne, saboda sai idan ba shi ba ne ba haka sai in gyara. Please, your response. Shi kadai ne? Okay, so Malam Adamu, ina jin ka dan canja inda kake. Inda kake. They are exaggerated when following the queue. Exactly. Mutum ta shaɓa ciki masa da yake billahi wai emergency ma ana billahi wai ka ce emergency ba kamata a ce a baka kukula mai gaggawa, amma sai ka ce Allah dan jira dan ba minti 5 kafin musallam wannan. Ka san mutum ne suka mutu a garin emergency ba kula su ba, ba wai dan saboda ransa yana hannun daktar nan ba, a'a, dan saboda akwai sila. That means it's a problem. A statistics na ɓangare na asibitocin, kun san a kowane ƙasa suna da statistic na ma'aikatansu. A misali, idan wannan ƙasar mutum miliyan 1 ne a ƙasar, to sai a ce kamata ya a ce akwai 'yan sanda guda maybe 1,000 a misali, ko a ce 'yan sanda guda 10,000. Kamata ce a ce duk ƙasar da mutanen ƙasar sun kai miliyan 1, to kamata a ce 'yan sandan ƙasar sun kai mutum 10,000. Kamata a ce daktocin ƙasar sun kai 10,000 a misali. Kowace ƙasa suna wannan statistic ɗin. America sun san cewa kamata ya a ce a ƙasar mu, tunda muna da namba, maybe suna da mutum miliyan 100 a ƙasar, ban san yawansu ba, Allahu alam, maybe suna da mutum miliyan 200, kamata ya ce akwai mutum daktoci mutum miliyan 5 ko mutum miliyan haka. Kamata ya ce akwai 'yan sanda miliyan kaza. Kamata ya ce akwai 'yan, saboda su ne za su iya handling mutum miliyan 100 idan aka abu ya tashi. Kowace ƙasa akwai wannan. Na ji sanda aka ce kamata ya yi, na manta statistics ɗin, duk mutum guda 100 ne a ce suna da dakta ɗaya a ƙasa. That means in ƙasar mutum 100 ne, a ce suna da dakta guda ɗaya. In mutum 200 ne, dakta biyu ƙwararru kaza, something like that. Amma da aka yi hasashen ƙasarmu, aka ce shin kun san cewa mutum 5,000 ba su da dakta ɗaya?
Imagine a ce a nan unguwar mutum 5,000 ne, amma dakta ɗaya ne kawai a garin, kuma mutum su 5,000 ne. Idan mutum guda 100 suka faɗa shi lafiya, mutum ɗaya ne zai musu magani? Ba zai yiwu ba. That means a ƙasar nan muna cikin wani halin cewa yawan daktan da yawan mutanen sun yi yawan da daktocin idan dukansu za su zo ai suna aiki rana ɗaya, ba za su iya aikin ya musu yawa. Statistic din na ƙasar mu is, I cannot remember the exact number. Wasu ku suna da hasasai, wasu kuma nan daktoci ne. That means they can relate to what I'm saying. Sun san me nake faɗa. I repeat, ba wai ina ƙoƙari in zama detrimental zuwa health ba ne ba. Ina so mutum ya gane inda muka dosa ne. That means ko da kuɗinka ƙasar nan akwai damuwa. Mutum nawa ne masa lafiya ya gwamnati wata ƙasar waje? Ni ina faɗa daga experience. In every 500 people, they should be at a health post in primary health. Thank you, Isa. 500 person, exactly. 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 Tabbas. Amma ƙasar nan ina jin mutum 5,000 ba su dakta ɗaya. Fata mutum 5,000 ba su dakta ɗaya. Exactly. Sai sai a nan gurin na daktoci, they can help me in all these things. Mutum 500 ne kenan. Ko da kuɗin ka sai da rabon kan ji gambo. That means idan kana tunanin cewa health ɗinmu da nan gurin kalau yake, to akwai damuwa. Alhamdulillah. Amma akwai labari mai daɗi, tunda Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya ce maka duka wani cuta, kafin ya yi cutan sai da ya fara yin maganinta. Allah mun gode maka, Allah yana sama sosai. Duk cutar duniya haka Allah ya ce mana. Duk wanda zai ce maka ai cutar da ba ta da magani, ya ce ta maka stop. Allah ya ce tana da magani, kai ka ce ba ta da magani, to nawa zan ɗauka kenan? Shi Allah ya ce mana kafin ya cuta ma sai da ya maganinta. Kai kuma ka ce ga cutar da ba ta da magani, to a cikin misali da waye ki gariya? Kun sani Allah baya gariya kuma Allah baya wasa. Baka sani ba ne kawai. Sai ka ce to amma me? Tun Allah ya ce duk cuta kafin ya yi ta sai da ya mata magani, to maganin nan a ina Allah ya ga shi kenan? Mu ba san inda yake ba. To kai ne baka sani ba, daktoci sun sani, malamai sun sani, masana ilimi na lafiya sun sani. Ka tambayi dakta zai faɗa maka. Duk wata mai magani Allah ya saka ta. Duk wani magani Allah sai da yi mai, so da kai duk wani cuta Allah ya yi maganin shi kafin ma ya cutar. Kuma dukkan magungunan Ubangiji, Allah mun gode maka, Allah ya yi magungunansa ne. Kaso 90 na magungunan da Allah ya halatta ya zuba su ne a cikin mai bishiyoyi, tsirrai da ganyayyaka. 90% na magungunan da Ubangiji ya halitta a cikin ba mai 90, kusan 95% ma. In ana gurin akwai dakta zai faɗa ma, zai iya cewa mai 100% ma. Dan ni ba dakta ba ne, ba zan iya faɗa ba, amma ana gurin akwai dakta ko kuma mutum da ke ɓangaren health personnel zai ce maka 99% ko 100% ma na maganin da Allah ya halitta, idan baya cikin bishiya yana cikin ganyenta, in baya ganyenta yana cikin mai abin da ta haifa, in babu shi to duk a nan gurin. To wannan kenan. Duk bishiyoyi kasancewa fa baiwa da Allah ya mana ta kai ga ma akwai bishiyar da ma idan a gidanka ka shuka ta, kawai a ce ka shuka bishiyar ta fito, ta fito. Akwai bishiyar da Allah mun gode maka, akwai bishiyar da inuwar ta magani ce, wai inuwar ta wai magani ce, wani bai sani ba. Akwai bishiyar da iskar ta magani ce, kawai ta dinga baka iska. Bishiyar tana fitar da oxygen, tana shakar, tana shakar. Dan shi gidan kamar ka shuka bishiya, idan kana numfashi wanda yake fita sunan shi carbon dioxide, abu ne mai zafi wanda baka san shi. Abin da yake shiga sunan shi oxygen. Ita kuma bishiyar in ka fito da oxygen mara kyau, ita kuma sai ta shanye mara kyau, ta riƙe ta, sai ta fito maka da mai kyau dan kai ka shaka. That means akwai bishiyar da idan ka shuka ta ba sai ka tsinka ka ci ba, kawai a ce akwai bishiyar a gidanka wai magani ne. Allah mun gode maka. Wannan baiwar da Allah ya mana kenan. Ko akwai haka yake, in ji Malam Azam. Exactly. Thank you, Malam Azam. Yasa ce maka nan akwai masu fili ma sanin abubuwan nan. I'm just saying it because maybe wani bai taɓa ji ba. So that is it. Akwai wata ƙungiya, sunan ƙungiyar nan WHO. Suka ce duk mutumin da Allah ya ba shi lafiya, mutumin baya ciwon kai, baya ciwon ciki, yana gode Allah, mutum ne mai ƙarfi, suka ce to ana ba shi shawara ya dinga inganta lafiyarsa kullum, kulli yaumi.
Kullum ya dinga ana ba mutum, kai mai lafiya ba mara lafiya ba, ana baka shawarar kai cewa ka dinga inganta lafiyarka, saboda idan kana inganta lafiyarka, ko cuta ta zo za ta zo da sauƙi. Saboda shi ma mutumin da ba shi lafiya ke asibiti, akwai sanda mai lafiya ne, wataƙila ma wani ma ya fi ka lafiya ma. So ka dinga inganta lafiyarka a shawarce. Wani mutum bai gane ba, shi idan in dai ba ya ji ciwon kai ba, ba zai nemi magani ya sha ba. In dai ba zai yi ba, ba zai nemi itatuwa ya ci ba. Akwai mutumin da wallahi in dai ba azumi azumi wallahi ba ya shan itatuwa. Akwai mutumin da everyone hata da ce duk wanda ke da meeting nan, bacin wannan meeting ya tabbata ya shuka bishiya a gidansa. It's good, it's important, it's very very important, yana da muhimmanci. So ka inganta lafiyarka ta ɓangare na me? Shan fruit and vegetables kullum kullum, ka dinga ka tabbata kana shan kayan itatuwa da kuma kayan lambu every single day, ka dinga shan su. Akwai mutumin da in dai ba ya zo wucewa sai ga mai kankana ba, yayin kankana maybe sai kanka ja sai ya siya. Wani ba zai sha ba, ba zai siya ba, ba zai. In ka ya sayi lemu, ba wai dan yana neman lafiya ba ne ya sayi lemu ba, a'a, dan ya ga shi yalo kai lemu da zai zaki sai ya siya, ba wai dan effect na lafiyarsa a jikinsa ba. So many people, wani mutum sai mu dabar da ya sha abarba ma ko wani something like that, da ya zo wuce ya ga bai abarba a akwati ba. Bacin kuma WHO suka ce maka ka tabbata kowace rana in ne kana so lafiyar ka ta ingantu. Ana magana a kai mai lafiya, ba mara lafiya ba. Shi mara lafiya ba shi yana ruwa ma, ka bar shi wannan. Kai mutumin da kake da lafiya, ana baka shawara cewa ka tabbata kowace rana ka sha kayan itatuwa guda biyar, kayan lambu guda biyar. Wannan abu ba ne nake faɗa ba. Ku yi searching WHO, World Health Organization ne suka faɗa wannan abin. That means idan baka sha akwai damuwa kenan. To amma akwai good news, akwai labari mai daɗi. Da Allah mu je mu ce good news, mu je mu ce good news, mu je mu ce good news, mu je mu rubuta good news. Ko a sorry, ashe meeting ɗin Yarbanci muke. Mu je mu rubuta labari mai daɗi. A je rubuta labari mai daɗi, labari mai daɗi. A je a rubuta labari mai daɗi ko good news ɗin. Kuma dai wanne ne? A je a rubuta mana labari mai daɗi ko good news. Bara mu ga rubuta shi. Aliyu Shabai ce good news, Mai ce good news, Ibrahim Ismail ce good news, Aminu ce shi kuma ba good news ce ba, Yakubu ce labari mai daɗi, kamar Sumayya da kowa da kowa ya ce labari mai daɗi. Me labari mai daɗin? Sai muka ce a kasuwancin mu, hanyar shiga kasuwancin mu, sai aka ce make a one time purchase of a health product. Ka sayi wannan product ɗin masu inganta maka lafiya sau ɗaya don amfani kanka. Idan ka siye su, za a baka don amfani kanka. Me za a baka? Bara mu gansu. Bara let me share my screen. Bara in raba screen ɗina. Ana iya ganin screen na? Ga product number one nan da na fara kan shi. Ga product number one nan da magana kan shi. Wannan abun sunan shi C247. C 24/7. C complete. 24/7 ko da yaushe. That means how can you be complete every day? Shine 247 ko da yaushe. Dan daga ce maka 247, kamar ce maka 24 kamar awa bakwai over 7. That means a sati bakwai kowanne 24 hours. Naturaceuticals. Wannan abin da kuke gani da yake da suna C247, wasu ku an bashi, wasu ku da yawa yanzu sun san muhimmancinsa, wasu kuma san muhimmancinsa ba. Wannan abin da kuke gani wani capsule ne wanda ya ƙunshi abin da yake inganta maka lafiya. A ce a primary health care policy, kowace local government ya kamata a ce akwai general hospital, kowace mazaɓa a ce akwai CHC facility a Nigeria, amma an yi implement. Exactly, isa nan kaka na ce muku a akwai mutane da suke da health sector, suna da ilimin health sector. Yanzu da su just see abin da isa nan kaka rubuta, amma an ki implement a Nigeria.
Kowace local government a ce suna general hospital guda ɗaya. Ai mu babu da shi. Allah mun gode maka, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kuma canji mai alkhairi nan gaba, amma da yanzu Allah ya sa mu dace. Thank you very much, muna godiya din sanan kaka da wannan point da ka bayar. To wannan abu da kuke gani sunan C247. A cikin shi guda ɗaya capsule ne guda 10 a cikin wannan abu guda ɗaya. Duk capsule guda ɗaya idan ka sha, kamancin ka sha fruit ne, kayan itatuwa, fruit, kayan lambu, sorry kai, kayan itatuwa, kayan marmari guda 12. Idan ka sha guda ɗaya, kamancin ka sha kuma again kayan lambu ne, vegetables, kayan lambu, vegetables, su me, su tafarnuwa, su karas, sauransu, guda 12. Idan ka sha guda ɗaya kuma again kamancin ka sha kayan tsirrai ne, mushroom guda 12. That means duk capsule ɗaya idan ka haɗiya ya ƙunshi kayan marmari guda 12, kayan lambu guda 12, tsirrai guda 12. Ka sha a jikinka, kuma a jikin shi ba chemical ko ɗaya. Kai hasali shi kan shi capsule ɗin, wannan robar da aka sa kayan a ciki ba roba bace ba, vegetables ne, an yi shi ne da vegetable. Shi kan shi capsule ɗin ba roba bace ba, in ka sha shi ba za ka fitsarin shi ba. Yawancin capsule idan ka sha an ce fitsarin, ban sani ba, amma an ce in ka sha capsule kamar kana fitsarin sa ne, kamar roba zai zama roba kai shi fitsarin sa. Shi wannan idan ka sha baka sha roba ba, shi kan shi capsule ɗin magani ne. Kama buɗe ka cire ka basbar ka sha shi kashi ka sha magani. That means kamar kana shan abin da zai inganta maka lafiyarka ne. Su kuma kayan itatu, kayan marmari, su kuma Ubangiji da ya halicce ka sai ya halatta maka abin da ake kira mai cells. Sunan cells ƙwayan halitta. Su ne suke raya ka, su suke mai baka inganci a jikinka. Me yake faruwa? To kullum suna rayuwa, suna mutuwa, suna haifan wasu sai su mutu, sai su haifi wasu don su zama sababbi. Su ƙwayan halittar da Allah ya maka haka suke. Kuma wannan ƙwayan halittar da suke sunan cells, su ne suke kare garkuwar jikinka daga cututtuka. Sometimes akwai mutumin da sauro zai cije ka, kamata ta kai malaria, sai ka baka malaria ba. Inda babu cells, ko sauro ɗaya cije ka sai ka malaria. Amma sometimes sauro zai cije ka sai ka baka malaria ba. Me yasa? That means malaria da sauro ya saka maka, ƙarfin shi, cells ɗin sun fi shi ƙarfi, sun je sun yaƙe wannan malaria a kan kansu, baka sha magani ba, a karan kansu sun yaƙe shi. Duk sanda kaga kai malaria, that means sauran da ya cije ka, abin da ya sa maka na malaria ya ƙarfin shi ya kai ga har ya ma fi ƙarfin wannan cells ɗin naka, sai baka malaria, sai ka fara malaria. Mutumin da yake yawan rashin lafiya, that means cells ɗinsa su ne ba su da ƙarfi sosai. Mutumin da kuma bayan rashin lafiya, Allah ya halitta masa cewa mai cells ɗinsa suna da ƙarfi. Duk abin da Allah ke da sila yake. Ai wannan ya fi rashin lafiya, Allah ne ya kaddaro masa ta wata sila da ya tashi kaddaro masa, bai kawai sa masa rashin lafiya ba, sai ya sa masa cells ɗinsa suka zama weak. To su kuma kayan itatuwa su suke baka damar idan cell ɗinka tsohon baya mutuwa matsala ne, idan baya haihuwa matsala ne. Haka cell suke, idan suka girma sai su haihu, sai tsohon sai ya mutu, sai wanda haifa sai ci gaba da rayuwa. Idan tsohon ya mutu shikenan. Na farko, idan tsohon bai mutu ba matsala ne, saboda girma zai fara yi, sai fara girma, sai fara girma har ya zama kansa. That means cells ɗinka idan ba sa mutuwa matsala ne, idan ba sa rayuwa matsala ne. Haka Allah ya mutum. Su cells idan ya fito sabo sai yana girma, yana girma, yana girma, yana kai adult, kawai sai ya haifi wani a jikinsa, sai ya haifi sabo. Idan ya haifi sabo, shi da ya haifi sabon sai ya mutu. Idan bai mutu ba zai ci gaba da girma ne, ke ta girma. Sai kana maka wannan mutum yana da brain tumor. Tumor cell ne da ya kamata ya mutu amma bai mutu ba, sai ci gaba da girma har ya zama kansa. Me yasa baya mutuwa? Saboda ƙarancin fruit a jikinka. Shi za a ce maka ka bar shan taba, ka bar shan taba, saboda shi taba Hayaki ne da sai ya je sai ya hana cell ɗin haihuwa. Da mai kanku ba zai mutu ba kenan. Tunda bai haihu ba, sai ta girma, sai ya ce maka ya sama kansa a guri kaza. Allah ya ba mu lafiya. Da Allah mu ce Allah, mu je mu ce Allah ya ba mu lafiya. Mu je mu ce Allah ya ba mu lafiya. Mu je mu ce Allah ya ba mu lafiya ingantacciya. Wai ba ana wannan ma, kai mutumin da kake da lafiya ana baka shawara cewa mai ka dinga shan itatuwa, saboda idan cell ɗin jikinka bai mutu ba, that means ba zai haifi wani ba. Idan bai haifi wani ba, zai ta girma har ya fi girman da ya kamata ya girma a jikinka, sai zama mai ƙari. A Hausa sunan shi ƙari. Yana zama ƙari, ya fara zama, sai ga mutum ya ƙari ya fito masa, sai a ce sai an yanke. Wannan ƙarin cell ne wanda ya kamata ya mutu amma bai mutu ba, sai zama cuta a jikinka, sai zama cuta a jikinka. Amin, amin, Garba Bala Saraki. To idan ka sha wannan, kamar kana bawa cell ɗinka ya hayayyafi ma cells da yawa a jikinka, kuma shi ya mutu. In ya tashi sai ya haifi cell lafiyayyu, sai ya mutu. Sai ga Allah ya baka cells sababbi masu lafiya. Ko a nan gurin, abin da yaro zai yi, kamar ni da nake shekara 12, ok, shekara 15, da kuma kamar su Alhaji Malam Azam, kamar su Garba Bala Sagagi, kamar su Injiniya Salisu da suka tsufa, abin da zan su ba su iya ba. To shi ba cell haka yake, sai tsoho ya mutu, sai ya haifi sabo. To wannan da kuke gani, idan kana shan shi, sai ya dinga raya maka sababbin cells, sai ba cell ɗinka damar ya haifi wani sabo, sai shi ya mutu, don ya inganta maka jikinka, ya kare maka garkuwar jikinka. Amfanin wani abin kenan. Me a cikinsa? Aka ce a cikin shi akwai 29 vitamins. A cikin shi vitamins guda 29, akwai amino acid guda nawa? 18, super green food guda 14, 12 fruits, 12 vegetables, 12 mushroom, 12 digestive enzymes, 12 herb and special nutrients, 10 essential fatty acid, 5 anti-aging antioxidant enhancer, 4 longevity poly. Kai sunan ai wani ba zai shi ma ba. Akwai vitamins guda 29, ban san vitamins da Hausa ba, amma dai kawai vitamins guda 29. Akwai amino acid, ban san na fara shi da Hausa ba, kawai ku gane, guda 18. Akwai super green food, akwai koren abinci kamar ganyayyaki kenan, ganyayyaki bi ma'ana banda itatuwan su kayan marmarin, banda su kayan marmarin, shi kanshi ganyen guda 14, sai kuma shi kayan marmarin guda 12, kayan lambu 12, mushroom tsirrai 12, digestive enzymes, abubuwan da suke baka damar cikinka ya yi digestion abinci yadda ya kamata. Ka ci abinci, abincin ya ƙi digestion, ya maka zama kabe kabe, guda 12. Herbs, kamar maganin Hausa, irin herbal abubuwan nan, herbal medicine haka, guda 12. Fatty acid guda 10. Anti-aging property, property da zai dinga raya maka cells ɗin nan, guda 5. Ya dinga ba cell ɗinka dama suna shi sa mutum baya saurin tsufa, saboda cell ɗinsa yana mutuwa yana haifar sabo, yana mutuwa yana haifar sabo, yana mutuwa yana haifar sabo. Sababbin su ne suke rawa, su ma sababbin suna girma sai su haifi sabo, sai su mutu. Haka haka ake so shi cell so ake ringa circulating, ba a so cell ya tsaya shi kadai. In ya tsufa zai zama kare. Wannan abin da kuke gani sunan shi komai a ɗaya. Wannan abin da kuke gani a kasuwancin mu gwal ne, yadda ka san gwal haka yake. Me yasa? Akwai mutumin da yake fama da shi ciwon suga. Me amfaninsa a ciki? Ga abin da yake ciki, alkaline da kaza kaza kaza, amfaninsa ga suna. Me yake yi? Number one, promote longevity. Wasu abubuwan ban san yadda zan fassara su da Hausa ba, da Allah ko ku bi na haka. Longevity shine kamar tsayin rayuwa mai inganci. Number one. Number two, lowers cholesterol level. Abu na biyu da ke kenan. A jikinka akwai kitse da baka so, sai ya cire maka shi. Number three, protect against heart disease and its complication. Ya inganta maka ko kuma mai ya kare ka daga kamuwa daga cututtuka na zuciya, hawan jini da kuma ƙalubalanta. That means zai kare maka zuciyarka daga cututtuka, daga hawan jini da sauran ƙalubalen na zuciya. Help prevent cancer of any origin. Zai taimake ka, wannan positive wasu da kuke gani, zai kare jikinka daga kowane irin kansa, kowace irin kansa ce, zai kare jikinka daga kansa.
Ina magana akan kai mutumin da kake da lafiya, ba da magana akan mara lafiya. Mutumin da kake da lafiya, kai ne zaka dinga shan wannan abin. Naka ne. Zai kare kansa. Number five, control high blood pressure. Zai saita maka BP ɗinka. Mutum mai hawan jini idan ya sha wannan abin ya sha magani. Mutum mai low blood ya sha magani. Number six, control blood sugar. Idan kana fama da sugar diabetes na jini, zai kare maka shi. Number three, enhance and balance the metabolism. Ban san yadda fassara wannan da Hausa ba, amma na san shi a brain ina, amma gaskiya ni ba san yadda fassara shi da Hausa ba. Amma sai enhance mai metabolism ɗinka. Let's move forward. Number eight, increase the production of inherited glutathione in your body. Wanda ba san yadda fassara shi da Hausa ba, amma kawai ka gane ka ce zai inganta wani abu a cikin ka mai kyau. Number nine, rejuvenate the skin. Zai gyara ma fata ka, fata ta zama fata sulki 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 kamar fata Ambassador Lola Ogundare. Wannan kenan. Shi sa ne ma so nake fara sha saboda fata ta yi kyau yadda ya kamata. So akwai ƴan mata da suke so su fata su ta kyau. Akwai ƴan matan da suka ce ni ba na so in je in shafa man da zai sa ni fari. Na san Allah baki yayi ne, amma so nake baki na yayi kyau. Da a ce na je na shafa shafa na yi fari, gwanda in baki na, amma baki na mai kyau. Ki sha wannan, za ki ga me kina da bakin ki, amma kuma jikinki, skin ɗinki yayi fresh. Wanda zai ce kai, ni fa na san bakan mace, saboda me? Shi ya san me ya gani. In ma ke fara ce, za ki fari mai kyau. Na faɗa muku cewa idan na sha C247 yau, na sha C247, na sha C247 jibi, wani lokaci sai a ce, ai ya Faruk, wai me kake shafawa? Ne ce ni ba na shafa komai, ni ba su nake shafawa. Ni wallahi mai nake ne ba su ba na shafawa da in ba su ba. Amma ta kaga in na sha C247, na sha shi sosai da wallahi sai wani tambaye ni, wai me kake shafawa? Ce wallahi ba abin da kake shafawa. Kawai C247 ne yake mai aiki, yana gyara min jikina saboda ina sha abin da Allah yake so in sha. Regenerate liver cells. A cikin liver ɗinka, ban san liver koda ne ko hanta ba, koda ne ko hanta ba sani ba ne. Liver shine koda, liver shine koda. A cikin kodarka, ƙwayoyin halittar kodarka zai sa okay, liver shine hanta, to hanta zai gyara hantarka a ciki nasa shine koda, liver shine hanta. Okay, kidney shine koda, okay, liver shine hanta. Okay, to masha Allah, Allah ya samu dace. Promote health blood circulation. Zai mai promoting yadda jinin ka zai dinga tafiya a cikin zai dinga tafiya da hanya mai kyau. Detoxifies the body. Ya san ce detoxify the body. Wasu kalaman kawai ko ku gane haka. Number three, reduce fatigue, depression and anxiety. Mutumin da yake fama da fushi da kuma damuwa da ciwon na zuciya da irin zai rage mashi. Ashe ciwon zuciya ma yana kamuwa daga cells marasa kyau. Number four, wasu sun fasa number 14 kai, sun fasa number 14. Enhance sexual vitality. Zai ta maka ɓangare na me? Na mu'amalar ka na iyalai. Zai inganta shi. Mutumin da yake fama kuma baya so a ce yana ba da kunya. Idan ka sha abu ne zai inganta masa shi. It's very very important. 14 abu ka sha abu ɗaya kuma an baka wai abun nan da yake abun nan da aka ce yana da amfani 14, kuma a ce ba chemical ko ɗaya, ba chemical ko ɗaya a cikinsa, kuma farashin shi kamar da ce abin da ya kai 20,000 ko 100,000 wallahi. Amma abin ko haba, thank God. C247, this is what you need in your body. Kuma ba za ku kai C247 is very important. So number two shine complete. Me yasa na bata lokaci akan C247? Wasu ma kamata su screenshot din wannan. Mutum mai wayo kamata ya screenshot din wannan page. Mutum mai wayo kamata ya screenshot din wannan page. Mutum mai wayo kamata ya screenshot din wannan page, ya san mahimmancin abin da aka bashi. Na maimaita, mutum mai wayo kamata ya yi screenshot din wannan. Ma thank you, Abdul Jalil, thank you. Detoxifies, kamar yana daidaita abin da yake mai cutarwa a jikinsa. Duk thank you very much, Abdul Jalil, thank you very much for that one. To bari mu je. Shi kuma wannan complete din, shi wannan kanin C247 ne. Wannan shine kanin, shine complete. Me bambancin wannan wancan? Wannan da wancan abu ɗaya ne kawai. Shi wannan a cikin shi babu mai anti-aging property. Shi anti-aging property da yake cikin wancan, ba a so mace mai ciki ta sha, ba a so ƙaramin yaro ya sha, ba a so kuma mace mai shayarwa ta sha, saboda a cikin shi akwai abubuwan da shi wannan yaron baya so. Shine anti-aging. Shi yanzu yaro cells ɗinsa ba su kai lokacin da za a ce su dinga sabuntawa ba. To idan ka bashi kana sabunta mai cells ɗinsa, shi yanzu yaron so yake ya girma. Ko da shayi da shi kike mama, kina bashi mama a cikin mamanki, in kin sha kamar zai zaki bashi ne, to kina hana yaron girma ne. Shi yana so yake girma, amma maki bana girma bana, ai ni ban gama girma ba, kina bani abin da zai sabunta ni ba cikin ban gama girma ba. To shine ba wai zai masa illa ba ne ba, amma ba a buƙata. To wannan abin kuma shi a cikin sa Sai aka cire anti-aging din, sai aka bar shi wannan. To shi wannan complete ba shi da anti-aging dami. Shi wannan kowa da kowa zai iya shan sa, ko mara lafiya da yake kan magani zai iya shan wannan, ko ƙaramin yaro. Kai, idan ka ba mai ciki wannan, ka ba ta abin da zai inganta wa yaronka tun yana cikin cikinsa lafiya. Kaga an haifa maka yaronka bulbul ƙato kamar Malam Kasim, lafiyar salau. Saboda me? Ka ba shi me complete. Saboda ka idan matarka tana ciki, ka san wannan, to in kana bata complete, to ka san me kana bata magani. Shi complete, shi kuma complete me yake yi? Ga abin da yake yi, bara mu gani benefit ɗinsa. Shi kuma me za ku amfaninsa ma yana da yawa. Number one, lower cholesterol level, protect against disease na zuciya, yana kuma inganta, yana kare ka da kansa, yana gyara kai ma jininka, abubuwan da yake, yana gyara, yana kare ka daga ciwon suga, yana gyara immune system ɗinka, yana gyara maka fata kashi ma, yana mai promoting tsawon rai na jininka da kuma yadda jinin ke tafiya, yana sai daidaita maka jikinka, yana inganta ɓangare na mu'amala na iyalai naka, yana mai kare ka daga mai cututtuka na mai kamar arthritis da rheumatism. Idan mutum yana fama da mai arthritis, cututtuka na da kuma rheumatism, idan ka bashi magani, yana reducing toxic effect from kamar radiation. Idan mutum yana mu'amala da abin da suke kira mai malama zuma, yana dariya, ni na san me sake dariya. Idan ka zo ka ce in sayar maka da complete ina ba zan sayar maka da complete ina ba, na san me sake dariya. Zai mai reducing din mai level na mai kamar in aka ce chemotherapy, ina mutanen da suke using abubuwa da yake da kamar masu aiki da electric abubuwa, kamar masu aiki a physics na abubuwa na electric da yake da radiation, masu hada solar, masu irin abubuwan nan da yake da radiation, kana yawan ta'amuli da abubuwan nan, to zai hana ka daga radiation. Increase your energy strength, zai baka mai kuzari yadda ya kamata, kana so ka farka da inganci a jikinka. Protect your precious DNA and RDA, ya kare ka daga mai DNA ɗinka. Sometimes DNA kamar jininka, akwai mutum da ce an haife shi ya gaji hawan jini, an haife mutum ya gaji wani abu saboda DNA ɗinsa, to zai kare DNA ɗinka daga kamuwa daga abin da ya kira cuta da ake gada daga mai kakanni da iyaye, zai kare ka daga wannan. Relieve headache and dizziness, zai kare ka daga ciwon kai da kuma dizziness. Maintain healthy gums, gum ɗinka shine haƙoranka, abin da dadashinka, zai inganta maka dadashinka. Inhibit tumor, zai inhibit ɗin tumor ɗinka, ya zan ce cells ɗinka da zai zama tumor, to zai hana shi mai girma ya zama tumor. Get better sleep, zai baka bacci mai kyau. Make you look younger, zai sa ka zama cewa mai baka yawan tsufa, baka taɓarewa kamar ka tsufa, ka tsufa kamar su malam ba sai karan fada kuma ya zo ya ce na shi ya tsufa kamar wannan ba wannan bawan Allah nan. So improve digestion and fertility, zai zama cewa mai ya baka mai ka ci abinci, zai sa maka mai kai ka ya nika su ta hanya mai kyau a cikin ba zai dinga sa kana wannan ba. Improve your kai, subhanallah, wannan ba san shi ba, matsala ke shi. Treat menopause symptoms, matsala ke wannan. Protect, prevent morning sickness, irin farka wanda zaka yi da shi ka ji kawai ka farka safa ba ka san tashi, gajiya da mene zai yi wani. Protect children's health, zai kare lafiyar yaranka. Alleviate anxiety and stress, mutum da ke fama da gajiya da anxiety da kuma damuwa, zai cire masa shi. Prevent allergies, mutumin da yake da allergy, kamar mutumin da baya son shiga mota, allergy na abubuwa, mutumin da yake ai ni bana son abun nan, ni bana son wancan abun, I'm allergic to kaza, zai cire maka. Resist disease, zai cire maka cututtuka a jikinka. Support kidney health, zai inganta maka kidney. Kidney shine manne ba? Kidney shine hanta ko shine koda? Ta manta wallahi tallahi. Zai inganta maka mai kidney ɗinka. Improve your memory. Thank you, koda. Improve your memory, zai inganta maka mai memory ɗinka. Ina yi kuna cikin short saboda ba mu da time. Help chronic dry cough. Chronic dry, ina masu taron nan zaka kamar kana yi tari kamar tari fuka, kana tari mai yana damun ka nan gurin, to zai kare ka daga mai irin wannan tarukan. Build strong blood, zai inganta maka jininka, ka samu jini mai kyau. Inhibit lipid peroxide, wasu abubuwa ma kana ba san su ma ba. So wannan kenan. So wannan kenan. Saboda haka wannan shine amfanin complete. Abin da aka baka a naira ƙasa da kamar da shi abin da bai kai 100,000. Wallahi da na sha yanzu ma ina kasuwa, alhamdulillah, thank you for being sincere. Ce jiya shi yasa yanzu yana kasuwa ma, maybe ji ba shi da lafiya wasu like that, like that. Sai kuma colleges.
Ga na gaba shine Choleduz. Wannan mun sunan shi Choleduz da kuke gani. Kasancewa abin da aka baka ka riƙe sa hannu biyu biyu, wallahi kasancewa an baka gwal a hannunka ne. Choleduz, me amfanin Choleduz? Shi kuma abin sunan shi mai Choleduz. Daga jin kalmar Choleduz, kamar yayi mai yana yaƙi ne against cholesterol. Me cholesterol? A jikinka akwai mai, kuma dole jikinka sai da mai. Amma man kala biyu ne fa, akwai mai mai kyau, akwai mai mara kyau. Wasu lokutan mutum ya je sayan rago sai ce na fi son mai mai. Wani lokacin ban man fa, wani lokacin man fa ba mai mai ne mai kyau ba. Ba mai ce in dai siyan rago ka ce masa wannan rago na da mai, ai shi baya siya, shi baya san rago mai, shi baya san mai, ai mai ba so mai abun gudu ne. Shin kun san cewa an yi hasashen cewa idan mutum kitse ya masa yawa, jikin shi baya mai daɗi? Baya daɗi jikinsa? Mutum da kitse ya masa yawa, jikin shi yana masa daɗi? Baya mai daɗi. Ko rago ne mai masa yawa, kai nan ganin cewa akan ayi ragon akwai maiko, shi ragon maikon baya son sa, damun sa yake. Musamman idan maikon maiko ne mara kyau na cholesterol. Maiko ne mara kyau, maiko ne mai cholesterol. To wannan abu da kana shi kuma kitse mara kyau na jikinka zai cire maka. Duk wani kitse da jikinka baya so shi zai cire maka. Zai wanke maka idonka. Bana nuna abin da ke ciki. Me amfanin sa? Health benefit. Benefit guda biyu ne. Benefit na farko me? Tun daga benefit din za ku yi screenshot ɗinsa. Your benefit number one: greatly reduce bad cholesterol and help increase high blood pressure. Zai cire maka duk cholesterol mara kyau na jikinka kuma zai inganta maka gudun jininka. Number one, reduce the risk of chronic heart disease and its complication. Mutum da ke fama da ciwon heart attack, yana kare jikin daga zuciya daga mai heart attack, saboda mai sometimes maiko shi yake toshe inda jini ke tafiya a jikin jikinka. Allah mun gode maka. A kasuwanci da sai ka zama komai fa. Wannan kasuwanci wai ni da karanta computer science, wai ni nake yin bayani kamar lakta. Allah mun gode maka. Yau shekara ɗaya kenan da na bawa mahaifiyata Choleduz da complete akan matsalar ido, ta taba da shi. Ba ta ƙara magana akan ciwon idonta ba. Alhamdulillah, injiniya ya ce yau shi shekara ɗaya da ya bata maganin nan akan ciwon ido da kuma ciwon matsalar ido da ta taɓa da shi. Yau kuma ta samu ta wannan. Alhamdulillah, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya karanta lafiya. Wani annabi na ba shi Choleduz ya wurgar, ya yi wasa, ai shi mai lafiya ne, shi ba zai sha ba. Support healthy eye. Mutumin da yake using tabarau, shin ka san tabarau? Bai haƙuri ba sai ai ka kafe surutu. Glass baya gyara ido, sai dai ya gyara ma ganinka. Baya maganin ciwon idon, sai dai ya baka solution na lokaci. Ba na gani, idan ka sa tabaran sai ka gani, amma kuma baya yin maganin ciwon idon. Shi kuma Choleduz shi maganin ciwon idon yake yi. Eh, in ka sha shi ba za ka fara gani kai tsaye ba, ka fara ba ta mai gani ya fara gani kai tsaye, amma shi kuma zai gyara idan. Wannan ce mun ya ce wallahi idan baka gani ka sai tabarau medical ka siya, shi tabaran kawai so yake ya baka damar gani. Yace amma kuma indirectly ƙara kashe idan yake yi. I'm sorry to say. Ko zai ce to ai ni muna sai da tabarau ya zo kashe mun kasuwa. Ƙara kashe idan yake. Idan ka yi wannan tabaran na shekara ɗaya, shekara biyu, time zai zo da wannan tabaran ma ya ma kaɗan, sai ka siya wanda ya fi shi. Idan ka siya namba ɗaya, to yau sai ka siya namba biyu, sai ka sa, sai ka siya namba biyu, sai ka saka. Don da kuke gani tabaran nan na kawai kwalliya ne, saboda yau akwai yau juma'a, ina son yi wa Allah kyau. To ba wai na maganin ciwon ido ba ne ba, na kawai da kwalliya ne. So nake yau juma'a in sa farin kaya kuma in yi wa Allah kyau, in je gaishe da Allah, kuma Allah ya ga na yi wanka na yi kyau. Shine burina, ba wai wani abu ba ne ba. So ba wai wannan ba ne ba. Kada to ai kai kasa tabaran kwalliya ne kawai. So kalau nake, garau nake ganin babu ba inda ba na ganin har Malam Kasim ina iya hangowa, ina ganin har Malam Ayuba ina iya hangowa, daga nan har Amira ina iya hangowa, dukkan su Malam Azam duk ina hango su daga nan wurin. Sun san me nake nufi ai. So wannan kenan, Allah sa mu dace. So shi kuma Choleduz, shi kuma idan yake gyarawa. Da ido na na ga mutumin da sunan shi Dr. Mutar. Shekara 2 ka da shi. Dr. Mutar, na san yana zuwa da glass, na san yana ciwon ido. Da yake ciwon idon, sai wata rana sai na gan shi ba tabaro, muna sallah. Kwana biyu na gan shi ba tabaro. So ta ce, "Dakta, wai ina tabaranka ne?"
Ko dai dama na kulle da sai ce Allah na ido ne. Yace hai baka saka shi. Sai ce wallahi Faruk, Choleduz ne ya gyara mai ido na. Yace da na saka tabaran sai da shi nake gani. Yace amma sai ya fara ciwon kai da yake shan Choleduz, an ce masa idan ya sha Choleduz idan zai gyaro. Sai ya fara ciwon kai, sai ya fara ciwon kai, sai ya fara ciwon kai. Sai ya rasa gane cewa anya idan shi yana gyaruwa ma. Sai a hankali sai ya gane cewa ah, da ya cire tabaran sai ga sai yana iya gani. Sai ya fito ba tabarau, sai ga bai ciwon kai ba. Ya ce ka san me yake nufi? In ka sa tabarau kanka ya ciwo, that means tabaran ya fi ƙarfin idanka. That means ido na ya yi kyan da tabaran nan ya fi ƙarfin ido na. That means ko in sai na ƙasa da shi ba na sama da shi ba, ko mun yaki babu shi. Shi wallahi ya gyara ido na, ido na ya gyaru wasai. Choleduz na ba wani ya ce wa shi mai lafiya ne. Allah samu dace. Improve brain cognitive function, zai gyara maka kwakwalwarka, ku gane. Ideally kai wannan abun turancin yayi dogo da yawa. Benefit na kuma omega 3, reduce abubuwan da yawa sickness, improve blood flow, zai gyara maka mai gudan jininka da kuma mai oxygen ɗinka. Sai kuma mai lower blood kawai ku gane saboda lokaci ba zan iya bayanan su da yawa ba, sun yawa. Ga kuma mai Restore Life. Mai Restore Life shi kuma wannan kawai anti-aging ne a ciki, shi kawai anti-aging ne kawai a ciki, pure anti-aging. Wannan CT47 da ce muku ya ƙunshi anti-aging da kuma me da fruit. Shi kuma wannan purely anti-aging ne, shi kawai yana sabunta maka cells ne, ya kashe tsofaffi ya raya sababbi, dan kada ka tsufa da wuri, dan jikinka ya maito. Akwai mutumin da yana manyanta kwana biyu, yawan ciwon baya, yawan ciwon kai, nan da nan ya gaji, wannan zazzaɓi, abubuwa sun masa yawa, saboda cells ɗinsa ba sa mutuwa da wuri, suna tsufa tare da shi. Idan suka mutu sabi suka shigo, zaka mutum mai energy. Me yasa mutumin da yake suke training, kaga mutum ya kai shekara 70 amma sai zaka shi idan zai fara da rimin gata sai fi shi ƙarfi. Idan zai fara da wannan sai ya fi da ƙarfi. Ko kuma mace ga ta nan tana shan shekara 70 amma in za ta fara da antelopet ta fi ƙarfinta. Saboda me? Suna wannan. To benefit ɗinsa number one shine me? Yana prolonging lifespan. Bi ma'ana ba wai zai ƙara maka rayuwarka ba, za ka mutu shekara 20, a yanda kake tsufa abubuwan suna mutuwa, zai inganta su. Gogonka ta kusan sarako mai Allah sarki. Exactly. Reduce sign of aging, zai rage maka sign na aging. Mutum yana tsufa yana shaɓewa, zai gyara masa. Reverse degeneration disease yana da kuma sauran abubuwa da suke ga sanan, please you can screenshot da sauransu. Amma dai musamman na ga maka anti-aging ne property a jikinsa da sauransu. Prevent smoking induced cell da sauransu, da kuma yana preventing damage na DNA. Wasu abubuwan da suna cikin wancan, saboda idan kun yi screenshot zai ba da wannan. Banda tsokana, to ana son ba su iya kama da ba, shi yasa nake tsokanar su. Wannan product ne wanda ba zai bayani sa ba saboda babu shi a Najeriya, wanda ba shi da shi a Najeriya, ku ci gaba da using business, ku ci gaba da yi kasuwancin kafin su fara shigo Najeriya da sauransu. Wannan kuma bari an yi bayani akan coffee, sai mu yi addu'a, mu kula tare mu da addu'a. Ga kuma coffee nan. Wannan coffee din ga tambarin certificate na halal a cikinsa. Kayan mu dukansu halattattu ne. Ana yin certificate na halal ba a Najeriya ba, a USA. Duk kayan akwai tambarin certificate na halal, tabbacin eh musulmi zai iya. Kai ka ma tulubet mala bibu ba ruwana, wallahi Allah da wallahi da kai hada ta ba ruwana, idan ba kai zan ce ba da kai ne. So wannan kenan. So halal certificate. Wannan coffee na kake gani kala huɗu ne. Wannan shine coffee mai alkaline na farko a duk duniya. A duk duniya wannan shine coffee mai alkaline na farko a duniya. Menene alkaline? Alkaline coffee kafi kaza. Alkaline wani halitta ne Ubangiji da ya halitta a jikin ɗan adam. In dai alkaline na jikin jikinka, kansa ba ta zauna ba. Shi alkaline da kansa kamar mage ne da bera. Alkaline shine magen, kansa shine bera. Idan gidanka akwai bera, in ka kawo mage, me zai bar sa beran guduwa zai? Haka alkaline ke da kansa. That means wannan shine kadai kofi da yake da alkaline. Ka sha kofi amma kuma ka sha alkaline. Bala Garba ya ce shi muke tahajjud, masha Allah, masha da kofi nan ko? Ai kofi ana son shi da yawa. Ni na ga mutumin da yake ciwon kafa ya sha kofi, kofi masa maganin ciwon kafa. Downline din Babu Tijjani sai yake maki ce, ah, bai da kofi, ashe shi kofi ɗin nan Duk guda ɗaya a cikin shi akwai Complete a ciki. Idan ka sha kofi guda ɗaya, a cikin shi akwai mai Complete, wannan abin kenan. Wannan abin shine Complete. Duk kofi ɗaya a cikin shi sai aka yi dabara, sai aka zazzaga Complete a ciki. Idan ka sha kofi sachet ɗaya, kamancin ka sha Complete guda ɗaya ne. Idan ka sha kofi sachet biyu, kamar ka sha Complete guda biyu ne. Riba biyu. I'm telling you. Shi ne benefit na kofi. Tunda sanda wani ya ce min, "A'a, ai na sha kofi amma kuma ya min maganin ciwon kafa." Sai nake mamaki lokacin ban sani ba. Sai na duba bincike, na je bincike, na duba, sai na ga a baya a cikin Complete an rubuta mun, a cikin ingredient an samu Complete. Na ce okay. Sai ce ai ya sha sugar free coffee, ciwon kafa ne yake yi, amma ya masa maganin ciwon kafa. Coffee, ka sha coffee ya maka maganin ciwon kafa. Na ce daɗi ne mana yawa, wai ina ga wai mutum ya zo ka shigo kasuwanci, so ake ka samu riba. To ka sha kofi, akwai mai alkaline. Wannan kofi a cikin shi akwai Complete. Kuma sannan kofi ɗin yana stabilizing BP, yana maganin hawan jini. Idan ka sha kofi sugar free, yana maganin ciwon suga. Kofi ɗin nan, haƙuri ki bari nuna mana ai. Lower cholesterol level. Kofi ne fa, amma yana maganin cholesterol level. Yana maganin ciwon hawan jini, yana maganin kansa, yana maganin high BP, yana kare jikinka daga rheumatism da arthritis, yana reducing risk na developing diabetes. Zai kare daga mai ciwon suga, tunda a cikin shi akwai sugar free. Yana gyara jiki, yana inganta ɓangaren mu'amala na iyalai, sexual vitality, yana mai reducing fatigue, duk abin da Complete yake yana yi. Kuma kofi ne wanda a cikin shi akwai, bari nuna mana caffeine ɗin shi, masha Allah, gashi nan 0.001 caffeine, almost none, kamar a cikin a ce babu caffeine. That means kowa zai iya shan coffee din. Gashi muna gani nan gurin 0.01 caffeine. Caffeine din cikin shi 0.001, almost none, kamar babu caffeine kenan. That means idan ka sha coffee ba ruwanka, ko ka ba ɗanka zai iya shan coffee din. Wannan kenan. Ga kuma mai coko, shi da abin bayani na ƙarshe kafin mu yi addu'a. Shi kuma mai coko da kake gani, idan ka sha guda ɗaya, a cikin shi akwai alkaline, number one. Number two, a cikin shi akwai Complete shi ma, gashi ma rubuta a cikinsa. Kuma sannan a jikin shi akwai mai DHA. Me DHA? DHA ɗaliban lafiya za su fi na sani na. Na kuskure a yafe min. Ana ce masa docosahexaenoic acid. In ban faɗa daidai ba, akwai abin da ni ba dakta ba ne ba, malamin lafiya ba ne ba. A wannan ilimin kawai dai Allah ne ba ni shi nake faɗa daga kasuwancin. Me DHA? DHA wani sinadari ne da Allah ya halicce shi kamar a cikin mama na mahaifiya. In ba wai a iya yake ba, kada mutum ya ce to ai tunda ai ba zan iya shan shi ba kenan. A ba wai a dai mama na mahaifiya akwai shi. Shi yasa idan uwa tana shayar ɗanta, za a ce mata kai ki tabbata kin shayar ɗanki mama, musamman na farkon nan akwai DHA yau a cikinsa, yana inganta wa yaron kwakwalwarsa. Aka ce wanda aka shayar da shi mama yanda ya kamata, yaron da ya sha mama yanda ya kamata, da yaron da ake bashi madara duk tsadata, wanda yake shan mama ya fi wancan inganta kwakwalwarsa. Ana samun DHA a cikin kwanduwar kwai, cikin kwanduwar kwai. Shi sa za a ce maka kada ka bari ka soya kwai, kuma kada ka bari ka dafa shi ya dahu, saboda a cikin sa kana kun DHA din. Kwakwalwa ke gyarawa. Mutum mai yawan mantuwa sai gyara masa. Akwai mutumin da rubutu fa yake yi fa, ina gaya maka, yana rubutu da biro, sai amma da yake rubutun sai yake shan kunu, sai yake shan kunu ga biran, sai ya ɗauki biran sai saka shi a kunnensa haka. Da haka sai sha shayin, sai aji. A cikin sakan 2 sha shayin, sai ya manta inda biran yake, ya dinga neman biran, ina biran yake, ina kunnensa, amma ya manta inda biran yake. Mantuwa, lissafi ya masa yawa. Wannan DHA shi ke wanke maka wannan. Na ga mutumin da shi kuma shara yake. Na ga mutumin da mantuwa akan mantuwa, ya fita sai ya manta cewa ya manta wani abu a gida ko wayarsa, sai ya dawo gida, that means ya tuna kenan. Da ya dawo gidan sai ya manta me ya manta.
Shi dai ya san yayi mantuwa, amma ya ma manta mai manta, sai ya ƙara komawa, sai ya tuna, sai ya ƙara dawowa, sai ya ƙara manta mai manta. Mantuwa cikin mantuwa. Kasancewa akwai masu matsala a ƙasar da kai ya ɗau zafi. Ok, gara wani sarari babu laifi, kamar magana ta WhatsApp, idan kana da number na ko kuma ta leader ka da sauransu, zai iya wannan. Abu Jalil, ko kai baka yi da Abdul Jalil irin shi ba yi ɗin nan. Ana yi wannan Abdul. DHA shine yake wanke makwalwaka daga wannan. Maka kuma ta kamar ka sha wannan ne. Gashi abin da yake yana cire cholesterol level, tunda shi ma cikin shi akwai complete, yana inganta ɓangare na mu'amala na saduwa na iyalai, yana gyara skin, abubuwa daban-daban. Me yasa muke abin nan yau ɗin nan? Bara sai a nan gurin toothpaste mun san shi, bara su lokaci bara su gaba ba, maybe wata lokacin mun ci gaba. San ce maka wanda baya mitin nan yau ya yi asara. Wannan kayan me amfanin su? Me yasa aka yi su? Me yasa ake sayar da su? Riba ka ne. Sai muka ce menene zai sa da a ce yau ina ciwon haƙori sai na je na nemi maganin haƙori, me zai hana kawai a ban toothpaste wanda a haɗe yake da maganinsa? Ina siya da kuɗi na, amma ina siyan magani bai kuma sai na siya bin na siya toothpaste kamfani ba sai na son kuma sai na siya maganin ciwon haƙori ko ma maganin warin baki ko maganin amosanin baki. Ko mutum da warin bakin sa, astaghfirullah, wani cuta ne wani bai sani ba. Ko bayani yake maka, yana ce maka to ai saboda yana washe baki ko ta zoom ne sai ka yana da a ce ba na using toothpaste da ta zoom ɗin nan da sai kun dinga jin warin baki na, astaghfirullah. Amma ko wani mutum kuna magana da shi bakin sa wari yake, wani warin bakin cuta ne. Sai aka ce a maimakon a ce sai ka je ka sai toothpaste mai ka sai magani, ka sai toothpaste mai magani. A ce maka maimakon a ce sai ka je ka sai shayi kuma sannan ka sai maganin ciwon suga, me yasa na ce ka sai kofi wanda ka sha kofi kuma a haɗe yake da maganinsa? Maimakon a ce maka sai ka sai Milo kuma ka sai magani, me yasa na ce maka ka sai mai choco wanda ka sai mai choco kuma a haɗe yake da maganinsa? Me yasa ce maimakon a ce sai ka je ka sai magani, me yasa na ce abincinka maganinka bai fi daɗi ba? Mubarak, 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 irin wasan nan fa nake fa kai ya zaka magani sai ka wanda ira abincinka maganin kana shan C247. Akwai mutumin da shi da maganin basir sun zama aminai, kullum sai ya sha maganin basir. Akwai mutumin da shi da maganin sanyi sun saba, aminai ne. Akwai mutumin da shi da maganin zafi aminai ne. Akwai mutumin da ina yawan faɗa, akwai mutumin da idan yau aka ce an ɗaura aure, samu sabon aure, kuma an kai shi, za a kai shi gidansa, kafin a kai shi gidansa abokanansa ai suna da yin wayo, sai ce kada ka bari ka je gidan nan a haka, wallahi ka zo mu je ko wurin Hajiya Bilkisu mai maganin gargajiya ko kuma Malam Kamal mai jijiya, ya fara ganin ka, ya fara maganin bawul, in ba ka ba ka je ka ba da kunya. Kun san me nake bi? Yawancin ku manyan mutane, you know what I'm saying. Saboda me? Maiko, zafi, sanyi ya gama kashe shi. Akwai damuwa fa kenan. Me yasa ana ce ka dinga shan C247 kawai dan ya inganta maka lafiyarka? An daura aure, a ce ka zo aje wurin Hajiya Bilkisu mai maganin gargajiya, kana cewa haba haba, sai ka ce wasan yara, ai alhamdulillah tun da ni na yi plan ina shan kaya masu inganta min lafiya nan, ina nan ina me ko ba gaskiya ba ne ba. So that is how it works. You take it and you prevent yourself from it. Ka kare kanka daga abin da zai kama ka cututtuka. That's what we need. To these products are healthy benefit in your body. Sun ga damar lafiyar mu su samu dace. Lastly, a ƙarshe, da Allah idan an ilmantu, idan abin da na faɗa an amfana yau ɗin nan, da Allah a je a ce min an ilmantu kuma an amfana. Da Allah idan na ƙoƙari yau ɗin nan a je a ce min an ilmantu an amfana, saboda yanzu za mu yi addu'a mu. Kafin mu yi addu'a mu muna da bayani mai ƙarshe na ƙarshe da zan yi insha Allah. Akwai bayani na ƙarshe da za mu yi insha Allah. Amma idan an amfana, ha ha boss, kaɗan kaɗan mun karu, masha Allah. Yana can yana jin jiki. Allah sarki, in ji ga laura sa gari wai jin jiki, ban gane ba. Idan aka sha kofi wani za ka yi da ƙarfi da kuzari, ehem, it give you energy. An amfana sosai, an amfana, jazakallah khair, masha Allah. To jazakallah khair, haka haka ake so. An ilmanta, an amfana, mun karu sosai alam. To masha Allah, malam Abdullahi Kasim, yau za ka wani abin kofi zan siya yau, abin wannan zan siya yau ɗin na san suna ba sun ji an yi bayani ba. Abin da aka baka, they are powerful, wallahi wani bai sani ba. Ba sai ka jira abin da zai kai ka asibiti ba, ka sha abin da zai kare ka kamar da zuwa asibitin. So wannan kenan, wannan kenan. Lastly, Kar ku manta, 3 ga wata shine taron da za mu yi na Kano Diamond Launch karo na biyu. Network na so cire ne. Karo na biyu a nan garin Kano. Yau Juma'a, Juma'a da babbar rana, akwai team training. Ka tabbata ka zo team training yau ɗin nan, saboda za a yi mana bayani akan me. Let me see. Can you see my screen? Ina ganin screen na? Ya haka. Let me see my screen. I'm sorry, please. Can you see my screen? Mm-hmm. Ya waye zai mana. Ba wannan ba ne ba, subhanallah. So kar ku manta cewa za a yi launching ɗin kasuwancin Diamond Project karo na biyu a nan garin Kano, kuma wannan karan it's going to be powerful, important. Ka tabbata ka gaita mutanenka. Ba zan ba da labari mai daɗi ba, saboda me? Yau akwai team training general da za a yi a Amana Plaza ga dukkan Hausawa. Make sure you are there. General team training yau za a yi shi a nan Amana Plaza Hub. Za mu faɗi sirrikan da za mu bi don invite mutanenka ga wannan. Ya za a yi ka amfani da wannan don zama Kingsman? Ya za ka amfani da wannan event din don zama ka samu kuɗi? Ya za ka yi event nan don in amfana? Ya za a yi ka using event ɗin nan don ka samu product masu yawa? Kar ka manta, kada a ce ba ka gaita mutum ba. Sometimes idan kana gaita mutum, nace maka duk mutum ka gaita, ka mai kallon kai za ka taimake shi, ba shi taimake ka ba. Sa'ar ka mutum ya zo, mutumin da baya iya ƙoƙari da lafiyarsa, yau ya zo ya biya kuɗinsa, an ba shi kayansa, kayan shi ya masa maganin arthritis, ba ka taimake sa ba? So that's for that one. I will stop here. Screenshot this one and make sure ka zo team training, general team training. Yau za mu yi shi combine ne a Amana Plaza da za mu amfana, kuma a koya maka yadda ka invite mutanenka don samun riba. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da muka amfani, ilimi da muka koya, amfani ilimi shine mai aiki da shi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much and have a nice day. Sai kuma Monday for super meeting. And then bye bye.
Boss, maganar general team training, general.